Jihadi tare da kowane khalifan musulmi, khalifan musulmin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza. Kar a ce ai shugaba ba mutumin kirki ba za a mishi biyayya ba. A'a, ko da mutumin banza ne biyayya ya wajaba ku mishi, sai dai in ya muku umarni kan saban Allah ne kar ku bi. Amma ko da mishayin giya ne, ko da mazinaci ne, in dai fa ya riga ya zama shugaban ku dole ku haƙuri. Yanzu dai shugaban ku ne. Shi yasa aka ce da jihadi da shugaba bir wato mutumin kirki ne ko na banza. Kamar yadda za a ga lokacin Hajjaji bin Yusuf babu Shahab sahabban babu wanda suka fito suka mai tawaye. Ko da kaji an ce Ibn Zubair ya fito ya wannan ba tawaye mai ba, dan bai ce ya bai yadda da kalifancinsa ba. Gaskiya ya gaya masa, ya kalli tsaban idansa ya gaya masa gaskiya. Kamar yadda ya tabbata wancan hadisin cewa duk wanda ya tsaya kan idan shugaba ya gaya mashi gaskiya ba tare da tsoro ba, in ya kashe shi yayi shahada. To shine abin da ya faru kuma da Ibn Zubair, har lahira ya kashe shi. Wannan ba khawarijanci ba ne, ba tawaye ba. Kun fahimta? Kamar yadda wasu za ga yanzu saboda rashin fahimtar suna sai a ce duk abin da shugaba zai kuyi shiru. Ka fito ka faɗa ka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, ku yi shiru ka ku yi magana. To ƙarya ne, dole a yi magana akan abin da ba daidai ba. Sai dai abin da ya kamata kar mutum ya aibanta wa shugabanni a idan duniya, kar mutum kuma yawa ya tsine musu. Kun fahimta? Su kan shi shugabannin ai sun fahimta, sun fahimci ba wanda suke ƙoƙarin kashi duk wani tarzoma ko kwantar da duk wani tarzoma a duniya in ta taso ko a faɗin Najeriya kamar Ahlus sunna. Ai sai dai mutum ya rufe ido ko ya yi fada ya fada san ransa, amma sun fahimta. Sannan su kansu da suke ɗaukan malamai a ba bakin komai ba, an ga malami a rena shi, eh ana ganin shi ba a bakin komai ba. Kun fahimta? Ana ganin su ba a bakin komai ba, amma sun fahimci in dai da mutum da hankalin shi, mutane a wannan lokacin sun fahimci muhimmancin malamai. Domin wannan rikicin da ya taso a arewa a Najeriya ba dan malamai sun magana ba, ba dan Allah ya sa malamai sun ta tsokace ba, wallahi da in ta taso ba sai da za a tare ta ba. Wannan yan sas din ba, bancin Allah ya sa malamai aka yi ta magana ana yan arewa kar ku fito, kowa ya gane tasirin malamai yayi. In ba haka ba wallahi maganganun su da bindigun da bakin bindigan su ai bai sai koma da mutane ban sun fito billahi lazi. Amma da ikon Allah malaman da ake ganin ba kowa ba ne, iyakan malami in ya zo ya faɗa ma gaskiya shikenan sai ka haɗa shi da 50,000 kare ya sake dawowa. Ba haka suke yi ba? Ai dai ana so a kore ka haka suke yi. In ana so ka daina faɗin gaskiya da ka je sai su fahimci cewa matsalan kuɗi ne ya kawo ka. Sannan ma wa'azin da kake ma ba rashin kuɗi ne yasa kake yi. Kawai sai su ɗura maka kawai sai ka daina. Malamin Daura ba ya faɗa ba? Ya ce duk bayan wata 3 da akan zo a ɗauke su tun daga Kano a kai su wajen shugaban ƙasa su gaya mashi matsalolin talakawa da abin da ke faruwa under his leadership. Amma tun da wasu munafukai suka fahimci cewa zuwan malaman nan matsala ne, za a haifar musu da matsala a cikin abin da ke shiga aljihunsu. Amin Daura ya ce yau shekara wajen ɗaya da wani abu kenan ba wanda ya sake gayyatar su wajen shugaban ƙasa. Sannan shi shugaban ƙasa ya ce akwai sanda suka je suka gaya mashi wani magana kan shi ya yi mamaki. Wani ya miƙe daga cikin shugabanni ya ce ita EFCC nan ma da kake da ita, ita kanta ya kamata a ƙara kafa mata EFCC saboda rikicin da ke cikin ta ita ma. Shugaban ƙasa sai ce la ilaha illallah inna lillahi. It means bai san ma me ke tafiya ba. An mai da shi kurma, an mai da shi ma makaho, ba abin da yake sani, ku ta ihu ma bai jin ku. Kun fahimta? Sai ran da ya sauka ne sai ya gane cewa to wai dama ba yi komai ba ne. Duk sun tare, kowa ya tare, ya karkata, ya buɗe aljihun shi. Abin da zai zo wajen talakawa sai ya zuba cikin wa. Kuma kun san wallahi jarabta ne. Wani rashin babban abin da ke damun 'yan Najeriya ko musamman masu mukami, wallahi rashin wadatan zuci ne. Da Allah zai taimake su su yi ta wannan addu'an watakila sa warke. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Za ka ga abin da shi kanshi yafi ƙarfin sa, amma rashin wadatan zuci zai sa ba zai iya hakura ba sai ya waura. Wallahi akwai abin da yafi ƙarfin shi, amma cikin su wallahi rashin wadatar zuci ba zai bar su ba sai sun kwashe. Wannan ita ce fa musibar da ake ciki. Kuma su yanzu kansu talakawan babu adalci. Magana kaɗai ɗaya ka faɗa sai ga an fassara ta an kai ta 10. Magana fa za ka faɗa wani kawai sai ya fito ya ce ai gwamnati kuɗi ta baka. Yanzu fa maganar da muke ta yi akan yan sas, mutane kakku fito ku yi zanga-zanga, kakku ta da hankali. Wallahi mutane maganganun da suke ta yi akan mu, wai ai gwamnati ta turo mana kuɗaɗe muna kare ta. Haba jama'a.
Wai gwamnati ta turo mana kuɗaɗe muna wa. Ni duk a cikin wannan gwamnatin wallahi ban da alaka da kowa. Duk cikin su kwata-kwata, ko kansila ne shi ban da alaka da shi. Bare ma hace shugaban kasan kanshi ina yi ne dan in kare shi. Shi kanshi ban taba ganin shi ce ga na gashi, ban taba ganin shi ba ne. In ka gana gan shi a TV ne na hango shi yana bayani. Bare har a ce ka zo aka rama kalla ka karkato aljihunka a zuba maka. Kai jama'a, shi yasa wani gaskiya ba kana so ka faɗa wallahi kai tunani in ba dan Allah ake yi shi ba ko ba za ka faɗa ba. In ba dan Allah ake yanzu ko wannan abin da ya faru da wannan yarinyar da FN ɗin nan, muna magana muna jama'a daina tsine tsine, wanda ya tashi magana sai ce malam ko kaiwa ta zubo baka ne. Wai a Najeriya nan komai siya yake, komai sai an ce an baka kuɗi ne. Kai Allah ya shirya. Sai ce wassalatu ala man mata min ahli alqibla, da yin sallah ga wanda ya mutu daga cikin masu kalla alqibla. In mutum yana sallah ko mun zunubin sa ya kamata a masa sallah, sai dai in mutumin da ya mutu kan saban Allah wannan kuma za a yi mishi sallah, amma malamai suka ce kan limamin gari ya mishi, a nemo yin iska irin sa masa sallah. Allah ba shi kenan ba. Wannan malamai sun ce ya zama wato ayin gargaɗi ne gare shi da wayanda suka rage irin shi. Kuma kun san bala'in da ke tare da wannan, wallahi ni kaina akwai wani abin da har yanzu na kasa manta shi. Wallahi na kasa manta, har yau na kasa mantawa da wannan abu. Shi yasa mutum ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki kawai. Wallahi wani guri muka je, ina ga mun je ko masallacin Almuntada ne, lokacin makabarta kafin a rufe hanyar nan aikatanga, ai akwai hanyar da ake bi a biyo mutum ya yo karo. Wallahi mun biyo ta makabartan kawai sai muka ga ana jana'izan wani bawan Allah, ba mu san kowaye ba, amma mun ga ana jana'iza. Mu ko da inda ake jana'iza inda kusa ne muna da muna ai alaula muke mai maza maza saboda a samu wannan ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Amma kirikiri muna ganin wannan gawar da ake mata, mutane suka tsaya suna mata jana'iza. Wallahi Allah ya hana mu tsayawa a wajen, zuciyarmu ta karkata, ko ba mu da wani uzuri. Ina so in tsaya amma ina zuciya na ta karkata ko in wuce gida. Ban san me ke faruwa ba. Ni kaina na kuma gida sai ina tambayan kana me yasa ban tsaya wajen nema na yi addu'a ba. Sai na je na kama bincike waye ya mutu. Da na je na bincika sai aka ce ai wani dan iska ne ya mutu. Ga yanan kaza kaza kaza, shine aka kawo shi wajen ake mai jana'iza, ba gaba kowa wajen ba, duk mutanen banza ne irin su. Ya ce kenan abin da yake nuna mana kenan Allah ya hana ya samu addu'an da za mu masa. Wannan kaza ya ishe shi wa bala'i. Ma'ana Allah ya hana duk mutanen kirki zuwa su zo wajen. So saboda haka a yi sallah ga duk wanda yake kallon alƙibla. Wal imanu qaulun wa amalun wan niyya. Shi kuma imani magana ne da aiki da kuma niyya. Ba yadda za a yi mutum ya ce ya yi imani da baki ta zama imani, sai ya tabbata cikin wa, cikin maganansa da kuma aikinsa da niyya. Shi yasa za ka ga duk inda yake cikin Qur'ani idan Allah ya kawo imani sai kaga ya hada dawa da aiki. Idan Allah ya ce wallazina amanu sai ka ji ya cewa wa amilus salihati. Saboda imanin baya wadata kare ka ce ka yi imani sai ka yi aiki. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu mi summa istaqamu. Lalle da wanda suka ce Allah ubangijin sannan suka samu istiqama. Istiqama shine aikin ai. Zaka samu yan bid'a kuma ba su yarda da wannan ba. Kai kowaye kai inda kana la ilaha illallah, kowaye ka ko me kake yi, ko shirka kake, kai musulmi ne a wajen su. Mu kuma ba mu yarda da wannan ba. Kuma aka ce wan niyya da niyya ko, sannan sai ce yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'asiya. Imani yana karuwa da da'a sannan yana raguwa da wa, da sabo. Daga lokacin da ka fahimci cewa akwai ayyukan alherin da kake ka daina, alama ce ta imanin ka yawa ya ragu. Daga lokacin da ka fahimci da akwai ayyukan alherin da baka yi amma yanzu kana yi, alama ce ta imanin ka yawa ya karu. Allah ka kara mana imanin. Wal qur'anu kalamullahi, kuma qur'ani.